Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV tare da ni Fatima Muhammad Ahmad. Rahotannin namu na wannan mako kacokam zai tafi ne akan muzaharorin Ƙudus da aka saba gabatarwa duk juma'an ƙarshen watan Ramadan. Najeriya ma ba a bar su a baya ba, don mun koyan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaki na garuruwa daban-daban sun gabatar da muzaharorin nan. Ga kaɗan daga cikin rahotannin da aka aiko mana da su. A ranar Juma'ar da ta gabata, 'yan uwa musulmai almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Kaduna suka gabatar da muzaharar Ƙudus. Wakilinmu Shu'aibu Sani ya aiko mana da rahoto.
An fara ita wannan muzahara ne a masallacin 'yan ɗarika da ke Kano Road, jim kaɗan bayan sallame ita sallar Juma'ar. Muzaharar ta tafi cikin tsari, inda 'yan uwa maza da mata suka hau sahu ba tare da wata matsala ba. 'Yan uwa suna ta rera waƙoƙin alhini ga Falastinawa, tare da kira da gwamnati ta saki jagoran harkar Musuluncin a Najeriya, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. An fara ita wannan muzahara lafiya kuma an kammala lafiya, inda aka rufe ita wannan muzahara a bakin dogo da ke cikin garin jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Shu'aibu Sani, Almizan TV, Kaduna.
Wakiliyarmu ta garin Jos, Khadija Yusuf, ta aiko mana da rahoton yadda suka gabatar da muzaharar Ƙudus a yankin Jos. Khadija, bismillah.
Bayan sallar Juma'a ne al'ummar musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na cikin garin Jos da kewaye suka fito muzaharar Ƙudus kan nuna goyon baya da Allah wadai da cin zarafin da ake yi wa al'ummar musulmai a Falasɗin. Muzaharar ta faro tun daga babbar masallacin Juma'a wanda yake tsakiyar cikin garin Jos ta jihar Filato. Ta ratsa ta manyan hanyoyin tituna na garin. Zaratan matasa ne suka taka titi cikin izza tare da sautin kabbarori "Free Palestine, Free Zakzaky" da cewa masallacin Ƙudus ta musulmai ne. Tun bayan waƙi'ar Zaria ba a taɓa yin muzaharar da ta samu yawan mahalarta da tsawon lokaci kusan awa 2 ana gudanar da ita a cikin garin na Jos ba kamar ta bana. Al'ummar gari sun ringa nuna goyon baya da Allah wadai da azzaluman shugabanni a Najeriya da Falasɗinu da ma dukkan sauran sassan duniya baki ɗaya. Inda da dama cikin mutan garin suka ringa cewa lallai an zalunci Sheikh Zakzaky da almajiransa. Bayan shafe sama da awa 1.5 muzaharar na gudana, an rufe ta ne a gaban babbar masallacin Juma'a. Malam Muhammad Auwal Gangare ne ya gabatar da jawabin rufewa, inda aka kammala da ƙona tutocin Amurka da Isra'ila tare da filfila tutar Falasɗinu. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV, daga Jos Kwata ta Yamma da Bauchi.
Daga Jos za mu koma da ku jihar Yobe cikin ƙaramar hukumar Potiskum. Wakilinmu na Potiskum, Muhammad Alhajin Kwangi, ya aiko mana da rahoton yadda muzaharar Ƙudus ya gabata a Potiskum.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na garin Potiskum sun bi sahun al'ummar musulmin duniya wajen isar da saƙon ranar Ƙudus da halin da mutanen Falasɗin suke ciki. Da sanyin safiyar ranar Juma'a ne, 7 ga watan 5 shekara ta 2021, dubban 'yan uwa ne suka fito domin shelanta wa duniya halin da masallacin Ƙudus yake ciki da halin da danniya da cin zarafi da haramtacciyar ƙasar Isra'ila take yi wa al'ummar ƙasar Falasɗin. Lokaci guda kuma ana kira ga gwamnatin Najeriya da ta saki Sheikh Zakzaky. Masu muzaharar suna ɗauke ne da hotunan Falasɗin da hotunan irin zaluncin da ake yi wa mutanen Falasɗin da kuma hoton masallaci mai daraja na Ƙudus. Muzaharar ta fara ne daga kasuwar NPN da ke garin Potiskum, ta zaga manyan tituna na garin Potiskum. Daga ƙarshe wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, Malam Ibrahim Lawan, ya yi jawabin rufe taron. Ya yi jawabin halin da masallacin Ƙudus yake ciki da kuma irin danniya da zaluncin ake a al'ummar ƙasar Falasɗin da kuma halin da Sheikh Zakzaky ke ciki da danniya da zalunci da ake yi masa. Daga ƙarshe ya taɓo irin halin da ƙasar take ciki da irin halin da aka sa al'ummar a ciki. Daga ƙarshe Malam Musa Fika ya rufe tare da addu'a aka sallama Aka sallama kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Alhajin Kwangi daga Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
A Kano ma an gabatar da muzaharar Ƙudus kamar yadda aka saba duk shekara. Wakilinmu na Kano, Muhammad Sakafa, ya aiko mana da rahoton yadda suka gabatar da muzaharar tasu.
Kamar sauran takwarorinsu na sassan duniya, al'ummar musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki na da'irar Kano da kewaye su ma sun fito a ranar Juma'a don nuna goyon bayansu ga al'ummar Falasɗinawa da yin Allah wadai da irin zaluncin da Yahudawan sahaniyoyin Bani Isra'ila suke aikatawa kullum akan musulmin Falasɗin. Muzaharar, wacce aka taso ta bayan idar da sallar Juma'a daga masallacin Fagge, ta zagayo ta shataletalen Turayam, ta biyo ta titin Murtala Muhammad Way, sannan aka hau titin Ibrahim Taiwo zuwa mahaɗar kasuwar Kantin Kwari da Singa. Daga nan aka nausa har zuwa gadar sama da ke ƙofar Nasarawa, inda aka kammala muzaharar. Muzaharar ta bana ta samu fitowar dubban al'ummar musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki, musamman ma dandazon matasa maza da dandazon matasa mata, baya ga rundunoni kala-kala da suka shiga muzaharar. Masu muzaharar suna tafe suna rera waƙoƙin taken "Free Palestine, Free Said Zakzaki, mutuwa ga Amerika, mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga Buhari karen Yahudawa", baya ga jan tutar Amerika da ta Yahudawan Isra'ila a ƙasa. Said Aliyu Murtala Fage shi ne ya caza 'yan uwa da kabbarori a wajen, yayin da Malam Sa'idu Birnin Kudu ya yi jawabin rufewa a madadin wakilin 'yan uwa na garin Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Koki. A cikin jawabin nasa, Alhaji Sa'idu Birnin Kudu ya bayyana makasudin fitowa muzaharar Ƙudus, wacce ya ce nuna goyon baya ne ga al'ummar musulmin Falastin da kuma fito da halin da suke ciki na irin zaluncin da ƙasar Isra'ila take aikatawa a kodayaushe a kansu. A ƙarshen jawabin nasa, Alhaji Sa'idu Birnin Kudu ya jaddada kira ga 'yan uwa musulmi almajiran Said Zakzaki da a shiga Abuja don ci gaba da fafutukar neman 'yancin jagora Said Ibrahim Zakzaki. Sannan aka ƙona tutocin ƙasar Amerika da ta ƙasar Isra'ila a wajen. Aka yi kabbarori, aka sallami kowa, aka yi addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba. Bisalam.